Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana dai kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da ke kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wane Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Allah Allah Fahad yake yi, kada ce wannan na kwancan shine AMD. Wata zuciyar tasa ta ce ina, ko kusa ko alama wannan bai yi kama da mutum ba, in ka cire katon kai da shi kaɗai ne nuna alamun kamar mutum ne, kamar kuma ɗan tayi, amma tabbas wannan abin ya fi kama da skeleton. Zuwan dakta ne ya katse masa tunanin da ya tafi, da sauri likita ya ƙarasa jikin gado yana danne-dannen wasu danjoji masu kawo jar wuta da koriya. Jimawa kaɗan kuma suka kawo yalwar wuta. Ya fi ƙarfin minti 10 akan na'urorin sannan ya ɗago yana faɗin, "Alhamdulillah, Alhaji, yallaɓai ya farfaɗo, sai dai a yi wa Allah godiya, amma ina fatan an samo waɗanda yake son gani. Dan kaga Alhaji, wajen sau uku kenan sai mun yi nasarar farfaɗowarsa, amma in ya nemi abin da yake so bai samu ba, sai ya sake shiga halin da ya fi na da." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Bakin alhajin har rawa yake ya shiga nuna Fahad da Buhari, ya ce, "A dakto, ga su nan an samo su, shi yasa nake tunanin in sauƙi ya samu." Baturen likitan ya murmushi ya ce, "Ku yi wa Allah godiya, tamkar yallaɓai ya gama cuta daga yau, amma dan Allah ku matsa daga nan, su kuma sai su dawo kusa da shi." Bayan ya gama jawabin ya koma kan aikinsa, wani dogon ƙarfe ya ɗaga, sai gashi an ɗago abin nan na kwance tamkar tsumma. A nan take su Fahad suka shiga wani firgici. "Mutum ne," Fahad ya faɗa a hankali. Wasu ƙarafa masu kama da almakashi suka shiga jujjuya wani ɗan ɗakin gilashi mai kama da oven ɗin gasa kaza. Aƙalla an fi wajen minti 3 sannan suka tsaya. Likitan ya sa hannu ya buɗe wannan abin, sai ga mutum a kwance a ciki. Wani babban tashin hankali, sai da ya zaro wannan mutumin ya kwantar da shi a wani gado na daban. Yadda ka san ɗan tsako sabuwar ƙyanƙyasa, babu wasu alama da za su nuna maka cewa wannan abin halittar AMD ne. Lokaci guda wani sabon tsoron Allah ya sake ratsa zuciyar Fahad, su ko ‘yan uwa banda murna babu abin da suke yi. Daga mai halala sai mai yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai a kwance, shi da gawa ba su da wani bambanci, amma ‘yan uwansa cike suke da farin cikin ganinsa a hakan ma. Sannan a hankali likita yake gudanar da aikinsa, duk wani jone-jone da kunne-kunnen na'urori sai da ya aiwatar da shi. Sannan AMD ya fara motsa ƙafarsa da ta yi matuƙar kama da ƙafar sauro. Cikin sauri likitan ya yi wajen ƙirjinsa daidai inda zuciyarsa take, ya ɗora masa wani ɗan ƙaramin inji mai kama da kan waya. Wannan abu da ya sa masa ya sake ba shi ƙarfi wajen dawo da shi cikin hayyacinsa. Sai dai kuma ba shi da wani ƙarfi da zaka ga alamar farkawa ta sa, sai in ka lura da motsin da gaɓoɓinsa suke yi. Can bakinsa ya soma motsi, amma ba za ka lura da hakan ba, sai in ka kalli bakin nasa da kyau. Da hanzari likita ya kamo hannun Fahad ya haɗa shi da na AMD, tamkar bai riƙe komai ba a haka ya ji. Likitan ya shiga nuna Fahad ɗin da ya ce wani abu, amma har yanzu Fahad bai yarda wanda yake riƙe da shi mutum ba ne, shi yasa ya shiga tsananin tsoro. Lokacin da ya kai kallonsa cikin ɗakin, sai ya ga idanun kowa na kansa, don haka ya bajintar kiran sunan AMD har sau uku. Kamar a mafarki AMD ya ji muryar da yake muradin ji, don ya san za ta dawo masa da farin cikinsa. A hankali yake buɗe idanuwansa har sa'ilin da ya buɗe su kar akan Fahad, yayin da Fahad ya ji kamar ya saki fitsari a wando saboda firgici. Ga hanya amma babu damar guduwa.
Wai AMD ne ke kwance haka? Ba in bare in sai idanu ɓalo-ɓalo, can kuwa sai idanun suka fara kawo ruwan hawaye. Ganin wannan abin tausayin ya sanya Fahad fashewa da kuka, cikin kukan yake cewa, "Ah, Allah ya yi maka Abdallah, Ubangiji ya sauƙe maka." Duk cikin ɗakin babu wanda bai kamu da mamakin AMD ba, sama da wata 2 kenan rabon da ya buɗe idanuwansa, a zatonsu ma ko lalurar ta taɓa idanuwansa har ya daina gani. Kukan da yake yi shine ya taɓa ransu, barin ma amaryarsa da gwaggo, dan mahaifiyarsa akwai ta da kawaici da tawakkali, su ma kukan suka saka. Sai da likitan ya nuna musu cewa wannan kukan fa da yake yi yanayi ne na alamu sun nuna cewa ya fara samun waraka duk wani abu da yake damunsa. Ku duba fa har idanuwansa sun buɗe yana bin kowa da kallo. Ai abin farin ciki ne, wanda da har mun fidda da samuwar idanuwansa. Ya kama kafar Fahad da sigar rarrashi ya ce, "Haba abokina, kamar ba namiji ba, baka ganin da mata a wajen, ai suka karyan musu da zuciya. A yanzu kalamanka ne za su yi tasiri a wajen yallaɓai." Cikin kuka Fahad ya ce, "Ba zan iya ba likita, ba zan iya kallon AMD a haka ba. In kuwa haka ne, lalle zuciyata tana dab da fashewa muddin zan gan shi a cikin wannan halin. Anya kuwa likita AMD zai tashi ya ci gaba da rayuwa kamar kowa, in ya tashi kuma kamanninsa za su dawo kamar na da?" Likita ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Wannan duk mai sauƙi ne a wajen wanda ya halicce mu, kuma gare shi muka miƙa al'amuran mu gabaki ɗaya. Amma namu binciken na likitoci mun gano in mutum ya kamu da irin wannan cutar, to abu biyu ne zuwa uku yake kawo ta. Na farko dai akwai tsananin saka abu a rai da yawan zurfafa tunani, sai kuma abin da mutum ya so bai samu ba. Waɗannan abubuwan su suke saurin lalata zuciya. Idan Allah ya so kana da tsawon rai, sai kai ta fama da wahala. Idan kuma ya zo da ƙarar kwana, wannan sai na ce ta farar ɗaya yake gamawa da mutum. Amma fa mataki-mataki ne, akwai matakin farko shine wanda baya wa likita wahala, hakanan majinyaci, don akan saurin magance lalurar cikin sauƙi. Sai mataki na biyu, shi wannan akwai hanzari a tare da shi, don sai na ce maka ya so ya fi na ƙarshen ma, don a wannan mataki ne ake cin karo da kumburin zuciya da kuma lalacewar huhu. Yasa in muka lura da mutum ya riga ya shiga wannan mataki shine muke wahala mu ma kafin mu ciyo kan al'amarin. Kaga shi dai yallaɓai tun farko muke tsaye akan ciwon nasa tun kafin cutar ta ci ƙarfinsa, tun yana matakin farko kenan. Ya kamata ya samu abin da ya ƙwallafa rai a kansa, amma fa sai yayi zurfin ciki, tambayar duniya ba zai faɗa maka abin da yake damunsa ba. Haka ciwon ya yi ta nuƙurƙusarsa a sannan a hankali har ya kai lokacin da zuciyarsa ta so bugawa, aka fita da shi waje, aka yi masa dashen zuciya. To a ƙa'ida shi wannan dashen akan yi shi ne sau biyu a rayuwar mutum, ba a yin na uku. Sai da aka yi wa yallaɓai da shi har sau biyu, sannan nake ji wai ashe duk wannan wahalar da yake sha akan wata yarinya ne. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin shi ikon Allah ya fi gaban haka. Zuwan ka rayuwar yallaɓai sauƙi ne, amma fa sai da haɗin kanka sauƙi zai samu. Shi yasa nake gama ka da girman Allah ka tausaya wannan bawan Allah, dan ka san inda kuɗi ko mulki ko wani iko yana sama mutum lafiya, to fa ina sanar da kai da tuni AMD ya jima da magance wannan cuta. Dan haka aikin lada za ka yi yanzu ka duba a cikin halin da wannan cutar tasa ta sa mahaifiyarsa da kakarsa duk sun gamu da hawan jini. Kana kallo a dalilinka ya samu motsi wanda ya kusa wata 2 rabon da ya yi wannan, wato ya nuna wata alama tana numfashi. Haka nan har ya buɗe idonsa ma yana duban ka. Wannan ko duk alamu ne na samun sassauci daga cutar da take damunsa. Amma dan Allah, yana son ka yi ƙoƙarin sada shi da wannan yarinya, domin an ce ƙanwarka ce, a gidanku kuma take, don ita ce warwarewar lafiyarsa. Fahad ya yi tsuru tun lokacin da likitan yake kora masa wannan jawabi, amma lokacin da ya ambaci kawo sunan Suhaila cikin rayuwar AMD, sai da ƙirjinsa ya buga da ƙarfi, har sai da Buhari ya fahimci halin da ya shiga. Nan dai likita ya ƙarasa ‘'yan aune-aunensa sannan ya yi ƙoƙarin tafiya. Bayan ya sake jaddada musu da a kula da shi sosai, Fahad dai ya zurfafa a cikin tunanin mafita, sai jin sallaman likitan ya yi a kansa. Ya yi ƙarfin hali ya raka shi har farfajiyar gidan. Nan likita ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan yadda zai shawo kan AMD, sannan suka yi sallama ya tafi. Shi kuma ya dawo cikin ɗakin don yin bankwana da su, ya shaida musu in ya farka nan da anjima zai dawo, saboda allurar da likita ya masa ta bacci ce. Nan fa suka haushi da magiya kan kada ya tafi, har da masu ƙoƙarin kuka.
Maganar da Alhaji yayi ita ta sa suka shiru. Me haka kuke kamar marasa tunani? Ya za ku tsaye da yaro har da cewa kada ya tafi? A kan me? Ko kuna nufin ya bar komai nasa ya zo ya jinyar naku? Kuna fa ganin yana da iyaye, yana kuma da iyali ga gurin aikinsa. To shikenan kuma sai ya zauna muku a nan? Mahaifiyar AMD ta face majina tana sharar hawaye ta ce, "Ai haƙuri Alhaji Sani, ba nufin mu a tauye wa yaron nan al'amuransa ba, amma muna tsoron kada ya sake farkawa bai gan shi ba ne." Alhaji Sani ya wani murmushi mai kama da na ƙarfin hali yana faɗin, "Haba Hajiya Aimana, kada ciwon ɗan nan fa ya sa ki shiga wani halin mana, ke da na san ki da tawakkali da yarda da ƙaddara, don haka kada ki mance da hukuncin Ubangiji, duk fa abin da Allah ya so haka zai faru da bawa, don haka ki kwantar da hankalinki, ki sa a ranki kamar Fahad sila ne a samun sauƙin Abdallah, zai iya tafiya ba tare da wata matsala ba." Ya je gurin Fahad ya ce, "Mun fa gode yaro da ƙoƙarin ka gare mu, Allah ya biya ka, kuma ina umartar ka da ka je gida ka aiwatar da al'amuranka, sai dai ina neman alfarma da ka dinga zagayo mu akai-akai, kuma ina roƙon ka ba mu lambar wayarka." Fahad da kanshi ke sunkuye zuciyarsa cike da tausayin bayan Allah nan, ya buɗe baki da ƙyar yana faɗin, "Alhaji, ina neman a yi min afuwa akan nema na da aka dinga yi akan rashin lafiyar AMD, sannan kuma in Allah ya yarda daga yau na shigo rayuwar AMD har lokacin da Allah zai sa ya warke sumul, sannan ina ƙara shaida muku cewa zan ajiye aikina zan dawo in yi jinyar yallaɓai, don haka a yanzu zan je in yi sallama da iyayena da iyalina, ina son kuma ku ɗauke ni tamkar ɗan cikinku, wanda za ku iya sa ni ko hana ni." Alhaji ya ji daɗi ainun, dan duk dauriyarsa sai da ya ji hawayen farin ciki na neman kuɓuce masa, duk wanda ke cikin falon kuwa sai da ya shiga farin ciki, aka shiga sa masa albarka ta ko'ina. Alhaji ya miƙa masa hannu suka yi musabiha, haka nan Buhari, sannan suka yi musanyar lambar waya suka tafi. To ko a cikin mota ma babu wanda ya iya wani magana, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Sai da suka kusa zuwa gida sannan Fahad ya roƙi Buhari da ya ƙarasa da shi gida, dan a halin da ake ciki yanzu ba zai iya yin tuƙi ba. Yana shiga gida ɗakinsa ya shige ya mai da ƙofa ya rufe, dan bai son kowa ya raɓe shi. A wannan halin da yake ciki yana buƙatar yin dogon nazari akan AMD. Ya zube akan gado, yana fitar da numfarfashi sama-sama, kamar wanda ya yi tseren gudu, sannan ya gyara kwanciyarsa sosai ko zai samu nutsuwar ƙwaƙwalwarsa daga birkicewar da ta yi. Amma ina, abin ba sassauci, ƙirjinsa ya dinga zafi tamkar ana hura masa wuta. Ya tashi da sauri ya je ya watsa ruwa a jikinsa, ya kwankwaɗi sassanyen ruwa domin jika maƙoshinsa da yake ji kamar ana babbaka masa wuta a ciki. Bacci kawai yake da buƙatar yi ko ya samu sa'idar wannan abin. Da gayya ya watsa ƙwayoyin saka bacci masu ƙarfi a jikinsa, aiko nan take suka fara aiki a kansa, domin ba fi mintuna 10 ba bacci ya awon gaba da shi. Salima ta ji shigowarsa, amma ta ji shiru-shiru bai neme ta ba, don haka ta nufi ɗakin nasa a zuciye. Dama da haushin ya fice tun 7 na safe, amma sai wajen 11 zai dawo mata. Don haka ta nufi ɗakin nasa da burin cin mutunci kala-kala. Tana zuwa ta danna ƙofar da ƙarfi akasin ta buɗe, sai ta ji ta gam, mamaki ya sake lulluɓe ta, wato ma har rufe ɗakin yayi, tunda ya san ba shi da gaskiya. Wata zuciyar ta ce mata, ko dai ba lafiya ba. Jikinta ya sanyi, da ta yi niyyar ta buga masa ko zai buɗe, amma sai ta hana kanta yin hakan, domin duk halin da yake ciki bai taɓa rufe ƙofarsa ba. Don haka sai ta nemi waje ta zauna, duk gwiwoyinta a sanye. Shiru-shiru, lokaci na tafiya har ta fara gyangyaɗi a zaune, amma babu alamar fitowarsa. Don haka cikin sauri ta dubi agogon wayarta, ƙarfe 1 dare har da minti 10. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, anya kuwa lafiya Fahad yake? Kai, abin da mamaki, tabbas ba zan iya bacci ba, ban sa shi a idona ba. Nan ta shiga aikin bugun ɗakin tamkar za ta ɓalla ƙyauren, shi kuma yana nan yana kan ganiyar baccinsa. Duk wannan bugun da take yi a kan shi, bai ma san tana yi ba, ta gaji da bugun da kanta har ta tada iya da ke can ɗaki tana bacci. Amma tsoro ya hana ta fitowa, ita duk a zatanta ‘yan fashi ne suka shigo gidan, don haka tunda ta farka ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi, numfashi ma dan dole take fitarwa. Da gudu Salima ta yi ɗakin iya tana gurshe ƙyan kuka, ganin shigowar Salima ya ƙara jefa iya cikin wani firgicin da bata san lokacin da ta kurma nata ihun ba. Salima ta faɗa jikin iya tana ƙoƙarin shiɗewa. Iya ta kamo ta tana faɗin, "Bar ‘yar nan, ina jin ƙarar bindigar nan, Na san sun kashe shi, dole ne ki yi kuka. Salima ta ɗaga Iya da sauri gami da shaƙo wuyanta. Su waye suka kashe shi? Yaushe suka shigo har suka kashe min miji? Eh, ki mun magana mana, amma kada ki sake ki ce min Fahad ya mutu. Iya ta ji shaƙa iya wahala ta ishe ta, abinka da hannun ƙatuwar mace, dan haka ta kasa magana, sai ƙoƙarin fitar da numfashi take yi da ƙyar, ta angizar da Salima gefe ta ja da baya tana haki. Cikin firgici Salima ta rarumi kan waya, ba wanda ya faɗo mata a rai sai Gwaggo. Da ya sa waya ta shiga cikin tashin hankali take kiran Gwaggo, Fahad ya mutu Gwaggo, sun shigo har gida sun kashe min miji, na shiga uku, ya zan yi da rayuwata, shikenan Zahra ta zama mareniya. Gwaggo ta shiga ruɗani da jin muryar tata tana magana cikin rashin nutsuwa. Babu abin da ta kawo sai ‘'yan fashi ne suka shigar musu gida suka kashe Fahad ɗin. Haka ta dinga yi wa Salima magana, amma ina, hankalinta baya tare da ita. Kan wayar ma ta saki ta ɗora hannu a ka, tana ta zindima uban ihu. Iya tana gefe ta yi tsuru-tsuru ta ji shaka. A zatanta ma ‘'yan fashin suna cikin gidan ba su tafi ba. Kar ka so ka ga tsurewar da ta yi. Lokaci guda kuma Salima ta kurma wani sabon ihun. Iya da tana da halin hana ta wannan kukan da take da ta yi. Cikin azama ta shiga ban ɗakin da ke kallanta, ta datso shi sosai. Salima kuma bata lura da shirman da Iya take yi ba. Ita dai ta mijinta take yi. Har asuba ta gabato tana zaune kuma bata fasa kukan da take yi ba. Kiran sallar farko ta miƙe zamburce falo, har yanzu dai ɗakin yana nan a yadda yake. Don haka bata nemi takalmi ba, bare mayafi ta fice daga falon, ta yi wujiga-wujiga da ita. Mai gadi ya shiga masallaci kenan, ta zare sakata ta fice daga cikin gidan. Tafiyar take yi tamkar akan iska take yin ta, ita kanta bata san ma inda ta nufa ba. Sai ganin ta kawai ta yi a ƙofar gidan su Fahad, ta yi sa'a gidan abu ɗaya yake. Mai gadi da mazan gidan sun fito masallaci, da gaggawa ta kutsa kanta a cikin gidan. Aiko ta ci karo da Hajiya tana ƙoƙarin saukowa daga kafar bene. Hajiya ta bi ta da kallo cikin firgici tana faɗin, "Lafiya ko me ya faru?" Da ƙarfi Salima ta hau cewa, "Hajiya sun kashe shi, wayo Allah, sun raba ni da mijina." Kirjin Hajiya ya buga da ƙarfi, Saude da masu aiki suka fito da sauri a daidai lokacin kuma Alhaji suka dawo daga masallaci. Hajiya kuwa tuni ta fara ƙoƙarin fita daga hayyacinta cikin tashin hankali ta ce, "Kika ce sun kashe shi? Su waye?" Alhaji ya ƙaraso da sauri domin jin zancen mutuwa. Ya bi Salima da kallo cikin kaɗuwa ya ce, "Waye ya mutu kuma?" Saude ta saki ƙara tana kiran, "Alhaji sun kashe Yaya Fahad." Ya kiɗima Alhaji ya ce, "Subhanallah. Salima, wai me yake faruwa ne?" Cikin kuka ta ce, "Alhaji sun kashe Fahad, sun raba ni da farin ciki na." Iyakar abin da take faɗa kenan, sai kuka take ta yi. Alhaji ya dafe kai yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina gawar take? Hajiya kuka, Salima kuka, haka su Saude da ‘'yan aiki kuka, don haka babu mai bakin magana. Salima kuwa sai nuni take yi da hannu alamar Fahad ɗin yana gida, don haka Alhaji ya juya da hanzari ya fice, su ma suka bi bayansa da sauri. A falon gidan duk sun yi cirko-cirko, daga wancan ya kalli wancan, sai wannan ya kalli wannan. Ƙarar motar da suka ji ne ya sa ga baki ɗayansa hankalinsa ya tattara ga mai shigowa cikin gidan. Buhari ya sallama a ƙofar falon, Alhaji ya ba shi umarnin ya shigo. Jin muryar Alhajin ya sanya jikin Buhari ya sake yin wani sanyi, tabbas ba lafiya, ya ambata a cikin ransa. Saboda shi ma abin da ya kawo shi da sanyin safiyar ya kirawo lambar wayar Fahad tun jiya da daddare. Suka rabu da shi amma shiru ba a ɗaga ba. Ga ta dai a kunne aƙalla ya yi kiran wayar wajen sau 20, don haka ya gaskata a ransa ba lafiya ba. Da ƙyar ya bari aka yi assalati ya janyo motarsa ya taho, gashi daga zuwansa. Ya tarar da sa Alhaji da sauran mutane waɗanda yanayinsu ya nuna suna cikin tashin hankali. Banda Salima da har yanzu kuka take ta gurzawa. Saude kuma tana ta tiyata. A sabule ya shiga gaida sa Alhaji da Hajiya, Alhajin ne ya samu damar amsawa. Buhari ya ƙarfin halin cewa, "Alhaji lafiya kuwa ina Fahad ɗin?" Alhaji ya ce, "Tambayar da nake ƙoƙarin yi maka kenan. Ni dai ina dawowa daga masallaci na ga matarsa tana kukan rasuwarsa, amma abin mamaki ban ga alamar gawa a gidan nan ba." Salima ta zaburo cikin sauri, "Wallahi Alhaji da gaske ne yana cikin ɗaki. Nayi nayi in shiga in ga halin da yake ciki amma ƙofar ta ƙi buɗewa." Buhari ya miƙe a hanzarce ɓangaren Fahad, su ma suka biyo bayansa cikin kiɗimewa. Ya ja ya tsaya a daidai ƙofar ɗakin Fahad, ya shiga dukan ƙofar ɗakin kamar ya ɓallata. Yana faɗin, "Don Allah abokina ka fito mana, kar zuciyata ta yarda da ka tafi ka bar ni, ni kuma daɗin me zan ji a wannan duniya." Haka dai ya ci gaba da dukan ƙofar amma ko motsi ba ta yi ba.
Kawai sai ya sa kuka kamar wata mace. Shi ko Fahad dukan ƙofar nan ya fara dawo da shi daga nan nauyin baccin da ya tafi, da ƙyar yake iya buɗe idonsa saboda har yanzu baccin dai bai sake shi ba. Jin bugu ba na hankali ba ne, gashi kuma yana jin maganganu ƙasa-ƙasa ya sanya shi miƙewa yana tangaɗin mayan bacci ya nufo ƙofar ɗakin, ya sa hannu ya murza ƙyauren ya je shi a rufe gam, ya sake murzawa ya ji ba alamun buɗewa, gashi bugu ake yi ba na wasa ba, ga bacci a kan shi, don haka ya dawo bakin gado ya zauna yana tunanin ya aka yi ƙyauren nan ya ƙi buɗewa, kafin ka ce me, ai bacci ya sake awon gaba da shi. Can ko Alhaji ganin bugu ya yi bugu, amma babu alamun mai rai da zai iya buɗewa, sai ya gaskata da maganar Salima, duk yadda aka yi an shiga har ɗakin ne an yi ɓarna, ya sa aka kulle shi a ciki. Ganin haka ya sa ya hana Buhari ci gaba da bugun da yake yi, ya ce ka haƙura da wannan bugun naka Buhari, ka yarda Fahad baya raye, ko kuma yana cikin wani mawuyacin hali wanda ba zai iya buɗe ɗakin da kansa ba. Buhari ya zame a ƙasa ya ɗora hannu a ka, hawaye suna biyo kuncinsa. Zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin, baya kawo wani ya shiga ya kashe Fahad. A'a, ya fi zargin Fahad ɗin ne ya kashe kanshi akan AMD, saboda yana ganin ba zai iya barwa AMD Suhaila ba. Alhaji ya fito da waya da zumar ya kira, sai ga wani kiran ya shigo, Mahmudu ne yaya a wajen Fahad. Bayan ya gaishe da Alhaji ne ke cewa da shi, Alhaji na yi kiran Fahad ne tun daren jiya ban ji ya ɗaga ba, lafiya dai ko? Kuma na kira shi ne akan tafiyarsa Jamus, domin fa komai ya kammala shi ake jira kawai. Amma kirana ya shiga sai dai ya ƙi ɗagawa, sama da kira 17 fa ne masa. Shine na ce bari in kira in ji lafiya? Jikin Alhaji ya ƙara yin wani sanyi, amma sai ƙarfin hali ya ce, ya yarda wayar shi ne shi yasa, amma yanzu an ji inda take za a je a karɓo ta. Ya faɗa hakan ne don kar ya tada hankalin mutane tunda babu tabbacin mutuwar tasa, daga haka suka yi sallama. Wanda ya so kiransa a waya tashi a rufe take, don haka ya ce wa Buhari ya kamata a nemi mai cire ƙofar nan, kar a je a zuba ido, komai yayi ta lalacewa. Yanzu na nemi wani injiniya ne akan ƙofar, amma wayarsa a rufe take. Buhari ya ƙoƙarin fito da waya daga cikin aljihunsa yana cewa bari in nemi wani. Aka yi sa'a ku aka same shi a waya, sai dai kuma ya ce baya kusa, a ɗan jira shi ba nisa ya sosai ba. Falon ya tsit, kowa ya ji gum-jigum tamkar babu wani mai numfashi a ciki, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Salima da Saude tamkar za su haɗi zuciya su mace saboda kuka. Hajiya ko tuni ta koma yin hailala har wajen 7 babu mai cire ƙofar. Kowa ya ƙagu, don haka Alhaji ya ce, kawai a fita a nemo mai cirewa. Buhari zai magana kenan sai ga kiran mai cire ƙofar yana faɗin ya ƙaraso. Buhari ya fita ya shigo da shi. Da sauri soma aikin nasa nan da nan ya shiga kwance duk wani noti da ke jikin wannan ƙofa cikin abin da bai fi minti 10 ba ya ɗauki ƙofar ya kai ta gefe. ‘Yan rage-rage aka dinga yi wajen shiga ɗakin, yana nan a kwance a kan gado ya mimmiƙe yana ta sharar baccinsa cikin daɗin rai, tamkar babu abin da yake damunsa. Nan take kallo ya koma sama, ga ɗaki dai babu alamun an shigo cikinsa haka nan, cikin Fat babu wata alama ta jin rauni ko duka. Mai gyaran da aka ɗauko ya yi karambanin cewa ranka daɗe wannan ai bacci yake yi ba gawa ba ne. Alhaji ya ce, ai ni mamaki ne ma ya hana ni magana. Bacci sai ka ce baccin mutuwa, duk irin buge-bugen nan da aka dinga yi a jikin ƙofar nan kala-kala, amma ya hana shi farkawa? Buhari ya ce, Alhaji a dai duba a gani. Alhaji ya ce, wani dubawa za a yi? Ai kawai a tashe shi, ina jin ma yana jin ma a kan shi. Buhari ya shiga bubbuga kafarsa, game da kiran sunansa kamar a mafarki ya ji ana kiransa. Jin ba a daina ba, yasa ya shiga buɗe idanuwa, sannan hankali tamkar zanen inuwa, haka yake ganin mutane da ke tsaye a kan shi. Daga baya kuma ya shiga ganin kowa daidai kamar yadda ya saba. Mamaki ne cika zuciyarsa ganin Alhaji da Hajiya a ɗakin kwanansa. Cikin hanzari ya miƙe yana kiran Hajiya, Alhaji lafiya? Me ya faru? Mamaki ya rufe kowa wajen, barin ma Salima da duk tunaninta mijinta ya jima da zuwa kiyama. Fati ya miƙe tsaye da nufin ya tashi, amma ina sai jiri ya kwashe shi ya zube a nan.
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu Nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya.